Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 13 na marubuciya Fadila Wan. Wajejen ƙarfe 11:30 na safiyar yau, yana zaune a kan kujerar lounge na suite ɗin shi riƙe da iPad ɗin shi. Yanzu haka tun da safe yake ta trying number Hanan amma bai samu ba. Abin mamaki ita ma kuma bata kira shi ba. A jiya dai duk da sun rabu kamar ba wani damuwa, tabbas amma ya ga saɓanin haka. Tun safe yake so ya fita ya yi 'yan shopping amma ya kasa. Sosai ya shiga damuwa saboda bai ji daga gare ta ba tun safe. Ya tabbatar maganar auren shi ne ya sa ta ji maganar wani iri. To amma kuma ai ba matsalar shi ba ce, ita ce tuntuni ta ƙi karɓarsa a matsayin wanda za ta aura. Kira ne ya shigo a iPad ɗin nashi wanda yake fatan Hanan ɗin ce, amma ina, Nana ce. Ya amsa kiran na ga yana fuskantar wata kyakkyawar dattijuwa ta bayyana a sikirin ɗin. Da ganin wannan dattijuwar dai tana hutawa domin kuwa yanayin jikinta ya nuna hakan. Angon Hanifa, ta faɗa tana murmushi yayin da ya turo baki ya ce, "Nana, please stop." Ban gane, ta ce, "Ban gane na dakata ba, ba ango ba ne kai ko me?" Kawai ban saba da wannan sunan ba ne Nana, kuma ma ai ban zama ba tukunna. Za ka saba kuma za ka zama insha Allah Abba. Ai wallahi na ji daɗi sosai tun jiya da daddare da ka faɗi min wannan zancen nake cikin farin ciki. Har salloli na cikin dare na gode ma Allah tare da yi muku addu'ar samun zuri'a na gari. Ai kam tun da ka ce 'yar gidan Alhaji Aliyu Bugaje ce, na tabbatar 'yar mutunci ce. Sadiq wanda yake kallon ta murmushi kawai na ga yayi ba tare da ya ce komai ba, a ran shi kuwa faɗi yake yi. Ai kuwa da za ta san wace ce Hanifa da ba za ta yi maraba da ita ba. Ka sanar masu kawun naka ko? Ya ce eh Nana, na sanar musu. Ta ce madalla. Yanzu zuwa yaushe suka ce za a sa bikin? Sai kun dawo Nana, yanzu dai idan Uncle Nazif ya samu lokaci ya zo Najeriya sai a haɗu da Big Daddy da su Yazid sai su zo neman auren. Nana ta ce ai kuwa kan yayi daidai, Allah ya sanya alkhairi, na dai san amarya ita za ta haɗa kayan lefenta da kanta aiko tunda na ga haka ake yi yanzu. Murmushi ya ce, "Nana, duk yadda kuka ga ya dace hakan za a yi." Ta ce ai dacewar kenan, na tabbata amaryar taka za ta buƙaci hakan, idan mun dawo sai mu fara shirye-shiryen shagalin biki. Ya ce no Nana, daga ɗaurin aure shi kenan, kin san dai yadda abubuwa suke. Ta ce to Abba, duk yadda kake so haka za a yi, ai dole in lallaɓa ka kar ka ce ka fasa. Fashewa ya da dariya ya ce ai ba zan taɓa fasawa ba Nana, wannan auren da yardar Allah sai na yi shi. Ikon Allah, lallai kana son yarinyar nan, shi ne nake kiran ka ango kana wani noƙewa. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ta ce ni da nake nan ina sa ran na gida za a yi tsakaninka da Hanan, ashe ba haka ba ne. Yana murmushi ya ce Nana, ai Hanan ta dage akan ba za ta aure ni ba. Nana ta ce to me yasa? Bayan kowa ya sani cewar tana son ka, to ai ga irin ta nan garin kallon ruwa kwaɗo ya yi mata ƙafa. Fashewa ya da dariya yayin da ya canja maganar tasu, ya ce Mini mi har yanzu fushi take yi? Ta ce ai fa ka san an shiga uku za ka yi mata kishiya, na tabbatar ba ni da sauran zaman lafiya. Ga ta nan zaune tana ta kumburi tun safe, karatun ma yau ta ƙi, da alama ma baccin kirki ba ta yi ba. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce Mini please nuna min fuskarki, ya faɗa yayin da yake cikin tsananin damuwa. Nana ce ta ɗora mata iPad ɗin a kan cinya ta ce ga ta nan sai ku sasanta, ta miƙe ta fita daga falon. Gani ne ta ɗauki iPad ɗin yayin da ta sa mishi idanuwa, hawaye ne suke bin fuskarta.
Ya ce, "Maimini, ki daina kuka, kamar yadda na faɗi miki jiya, babu macen da za ta ɗauki gurbinki a zuciyata, ke ce kaɗai, kin ji? Abin da nake so kawai yanzu ma don kun yi nisa ne da zan nuna miki haka." Har yanzu dai bata ce mishi komai ba, turo baki ta yi tare da kau da kanta. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "To bari na gaya miki wani sirri, ba son ta nake ba." Da sauri ta kalle shi ta ce, "What?" Ta ce, "To me yasa za ka aure ta idan ba son ta kake ba?" Murmushi ya ce, "Dogon labari ne. Na yi miki alƙawari zan gaya miki idan kin dawo. Bayan haka ma ba irin yarinyar da nake so ba ce. Zan faɗa miki amma in kika tabbatar da cewa za ki riƙe min sirrina." Ta ce, "Ba matsala Big B, na maka alƙawari." Ajiyar zuciya ya saki sannan ta ce, "Thank God, yanzu dai na san ka samu wacce za ta na zata ka samu wacce za ta maye gurbi na a zuciyarka babban yaya, ko baccin kirki na kasa yi jiya." Ya ce, "Haba Maimini, ke ce ta farko, I love you so much." "I love you too. Yaushe ne presentation ɗinka?" Kai tsaye ya ce mata kawai sai ƙarfe 2. Ta ce, "To bari in bar ka ka yi rehearsal kafin lokacin, duk da na san za ka yi komai za ka cinye. Ni kam ban taɓa ganin mai irin ƙwaƙwalwarka ba, Big B." Dariya ya ce, "Ai kuwa dai ina da yi ƙoƙari Mamini, amma ai kin fi ni ƙwaƙwalwa." Hararar shi ta yi ta ce, "Ka gaya waɗanda ba san ka ba." Haka dai suka ɗan taɓa hira sannan suka yi sallama. Gani na ya ɗauki wayar shi ya yi dialing lambar Hanan, amma dai har yanzu a kashe lambar take. Don haka ne ya ji ya bar mata message kamar haka: "Please Hanan, ki kira ni, na damu tuntuni, gashi yanzu 12 na rana kuma a Najeriya, amma ban ji daga gare ki ba, wannan ba adalci ba ne." Miƙewa ya ɗauko makullin motar shi da wallet ɗin shi ya wuce ya fita. Ko da ya iso wajen parking, wayar shi ce ta yi ringing, wanda ya duba da sauri yana tunanin Hanan, amma kuma ya ga ba ita ba ce, cousin ɗin shi ne Faisal. Yana amsa kiran ne ya ji sun fashe da dariya, girgiza kai ya ce, "Me haka?" Yayin da ya buɗe mota ya shiga ya setting ɗin wayar da CarPlay. Faisal ne ya ce, Gaya mana za ka yaushe za ka zama Romeo, har yaushe ka zama Romeo har ka fara soyayya ba mu sani ba. Ba mamaki ka koma Kano ka yi zaman ka, ka bar ni da aiki a nan. Sai ka ga rashin kyautawar naka ya yi yawa, sai ka zo ka yi kwana 2 ka koma ko?" Ya ce, "Dakata, ba fa abin da kuke tunani ba ne." Muryar Yazid ya jiyo yana faɗin, "Shi ne kuma muka ji maganar aure ta fito, ni na ma matsu na ga wace ce wannan da ta sace ka haka. To wai tsaya ma, yanzu shi kenan ba da nan za a yi ba kenan?" Faisal ya tambaye shi. Ya ce, "Hanan ba ta son ta aure ni, bayan haka tana da saurayi." Ya ce, "Sai kuma ka yadda da ita?" Yazid ya tambaye shi. "Maganar gaskiya Hanan tana son ka kuma ka sani. Na tabbata kuma da ka ce za ka aure ta za ta yarje ma, amma na tabbatar ba za ta yi farin ciki da aurenka ba," Faisal ya faɗa. "Mu dai muna nan muna jira a sa rana mu shafa fatiha. Allah ya sani ina farin ciki," Yazid ya faɗa. Sadiq dai ya kasa yarje wa kansa yadda suke farin ciki saboda ya ce zai aure. In dai cewar auren kuma shi ya san auren ba mai ɗorewa ba ne. To yanzu idan suka san cewar aure ne wanda babu soyayya, babu jituwa a tsakanin shi da matar. Ga shi sirri ne su biyu kawai, daga shi sai Hanan da Asma'u kawai za su sani. Amma kuma ga shi suna ta farin ciki da wannan aure. Kwance take a kan cinyar Umma tana kuka yayin da Umma take ta masifa tun jiya da Sadiq ya faɗa mata zai yi aure, ta shiga tsananin tashin hankali.
Hakikanin gaskiya shine Hanan tana bala'in son Sadiq, amma kuma shi ɗin so na 'yan uwanta yake mata. Sadiq ba irin gayen da yake faɗa soyayya kai tsaye ba ne, ta san da hakan, amma kuma ta wani ɓangaren Hanan mutum ce wacce take son soyayya, take son a so ta, kuma ta san ba za ta taɓa samun wannan daga wajen Sadiq ba. Gaba ɗaya danginsu ko da yaushe suna zargin cewa Hanan tana son Sadiq, kullum kuma tana kan ƙaryata hakan. Yanzu kuma da ta ji zai yi aure ta kasa ɓoyewa. Ashe dama son Sadiq kike yi da gaske shine kika dinga ƙaryatawa? Me yasa baki faɗi gaskiya ba? To yanzu da yake ta rusa kuka me amfani? Umma, ba za ku gane ba, Sadiq ba sona yake ba. Ya za ki ce baya son ki bayan kina matsayin 'yar uwar shi? Wayarta ce ta yi ƙara, alamar message ya shigo. Voice mail ɗin Sadiq ne. Nan da nan ta yi playing, ta ji message ɗin shi kamar haka. Please Hanan, ki kira ni, na damu a kanki, gashi yanzu 12 ya yi a Najeriya amma kuma ban ji ki ba, gaskiya wannan ba adalci ba ne. Rantsa idanuwa ta yayin da wasu hawayen suke ƙara gangarowa. Umma wadda ta saurari voice message ɗin ta ce, na ga ta girgiza kai. Umma wadda ta ji voice message ɗin ce ta girgiza kai ta ce, a gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba, da kin fito fili kin sanar mana cewa kina son shi, ai da yanzu ke zai aura. A halin yanzu kuma lokaci ya ƙure tunda ya samu wacce yake so, don haka dole ne ki rungumi ƙaddara ki yi haƙuri, Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi. Hanan wacce take sauraron Umma bata ce komai ba, fashewa ta yi da sabon kuka. Umma da yi tuni ta daina masifa ta koma lallashi, nan da nan kuwa jikinta ya ɗauki zafi yayin da wani mugun zazzaɓi ya saukar mata. Sadiq ne ya shigo suite ɗin shi riƙe da wata ƙaramar jaka yayin da Hafiz ke biye da shi a baya. Asali dai Hafiz ya kira shi ne a waya ya tambaye shi ko yana nan, amma ya ce mishi ya fita, shi ne ya ce mishi idan yana dawowa zai kira shi sai su haɗu a suite ɗin shi. Me za ka sha? Sadiq ya tambaye shi yayin da ya shiga ɗan ƙaramin kicin ɗin shi. Hafiz wanda ya samu kujera ya zauna ya ce, na gode, daga gida na fito yanzu. Gani na Sadiq ya buɗe firij ya ciro bottle water ya buɗe ya sha, sannan ya fito riƙe da shi a hannu. Tun kafin ya zauna ne Hafiz ya ce, wai don Allah da gaske ne za ka auri Hanifa? Ni fa na kasa yadda, kawai dai za ka aure ta ne don karama sakarcin da ta maka. Sadiq wanda ya zauna yana murmushi ya ce, ba haka ba ne Hafiz, kawai dai Fafa ne ya ta roƙa ta alfarma kan aure ta, to kuma ka san babu abin da zai nema a wajena in kasa mishi. Bayan haka wannan ɗin abu ne mai wahala. Wani irin kallo Hafiz ya yi ma Sadiq yayin da Sadiq ɗin ya ce, ka daina yi min irin wannan kallon, kawai ka bar shi haka. Ya ce, to shi kenan fa, amma ya kamata ka ga Hanifa, ka ga yadda ta rikice, gaba ɗaya ta hargitse. Idan ka ga yadda ta dinga roƙon Fafa a kan kar ya aura mata kai za ka rantse mutuwa za ta yi. Yanzu haka da na bar gidan tana can ta rufe kanta a ɗaki. Ina fatan dai kar ta wa kanta wani sakarcin. Murmushi na ga yayi sannan ya ci gaba da faɗin, amma ina farin ciki a kan haka, ko banza na san idan ta zauna da kai dole ta gyara hali. Na tabbata za ka yi mata discipline, tarbiyyar da ta rasa za ta same ta. Sadiq wanda yake dariya ya ce, na tabbata kai mugu ne Hafiz, maimakon ka roƙar ma 'yar uwarka farin ciki da kuma sassauci ne kake faɗin haka, gaskiya ka ji kunya. Ya ce, kai bro, ba za ka gane ba, Hanifa 'yar wulaƙanci ce ta ajin ƙarshe, girman kanta da jiji da kanta ya wuce duniya, gashi bata iya magana ba. Da mun biye mata ni da mami da tuntuni ta sa an kore mu daga gidan. Na tabbatar Fafa ya yi tunani mai kyau, kai kaɗai za ka iya saita ta, na tabbata za ka yi kuma. Mu kam dai don Allah ku yi sauri ku yi aure ka tafi da ita mu huta.
Sadiq wanda yake ta dariya ne na ga yana dialing lambar Hanan yayin da ya ce, "Ka tabbata Hafiz kana farin ciki in ji da ita?" Wayar Hanan ta gama ringing ba ta yi picking ba, gani na yi ya ɗan ɓata rai yayin da ya ce, "Me yake damun ki?" Hafiz ya ce, "Kai da wa?" Ya ce, "Wallahi cousin sister ta ce, ina ta kiran wayarta tun safe ba ta zuwa. Yanzu kuma ya gama ringing ba ta ɗauka ba. Na yi dropping mata message ba ta yi responding ba." Layin Umma na ga ya yi dialing yayin da ya ce, "Bari na kira mahaifiyarta." Ai kuwa ringing biyu ta ɗaga. Ya ce, "Na gode Allah. Umma, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau ango, ya kake?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Please Umma, ina Hanan? Tun safe ina kiranta amma ba na samu." Ta ce, "Ba ta jin daɗi ne sosai Sadiq, yanzu haka bacci take." Tun kafin Umma ta riƙe baki Sadiq ya miƙe tsaye tare da faɗin, "What? Me ya same ta?" Umma ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, kanta ne yake ciwo kuma ta sha magani, na tabbata za ta ji sauƙi insha Allah." Ya ce, "Umma, idan ta farka don Allah ya kira ni." Ta ce, "To zan kira ka." Bayan sun yi sallama ne na ga ya jefar da wayar yayin da ya fara safa da Marwa yana ta shafa kanshi da hannuwan shi guda biyu. Hafiz ne ya ce, "Bro, ya dai?" Ya ce, "Ba ta jin daɗi," ya faɗa a sanyaye. "Allah sarki, ina fatan dai ba wani babban matsala ba ce." Sadiq ya ce, "Mahaifiyarta ta ce ba babban matsala ba ce, amma ni ina jin ba haka ba ne. Dan ba abin da yake hana Hanan ɗaukan kirana ko kuma yi min message." "To ba na ji ka ce idan ta farka a kira ka ba? Kawai ka jira zuwa anjima sai ka ji ko? Allah ya ba ta lafiya." Kafin Sadiq ya amsa ne wayar Hafiz ta yi ringing, Mami ce ta kira shi. Da sauri ya amsa kiran ya ce, "Mami." Bai ƙarasa rufe baki ba ne na ji ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Miƙewa ya tsaye ya ce, "Ga nan zuwa." Sadiq wanda yake kallon shi ya ce, "Me ya faru?" "Hanifa ce babu lafiya, an kira likita yana duba ta. Za ka taho mu tafi?" Wani irin kallo Sadiq ya mishi yayin da ya ɗan murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri, ina tunanin tunda matarka ce za ka so ka tafi kawai Hafiz, Allah ya ba ta lafiya." Ya ce, "Amin. Ina fatan dai ba maganar aurenku ba ne ya sa ta shiga wannan hali. Ina fatan hakan kawai," Sadiq ya faɗa yayin da Hafiz ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Da kyau Discipline Master, zan kira ka." Sadiq da ya girgiza kai kawai yayi yana murmushi ya ce, "Allah ya shirye ka Hafiz." Hafiz ya fita yana dariya. Gani ne Sadiq ya janyo wayar shi da sauri yana latsawa, ko da na leƙa gani na yi yana duba jirgin tafiya Egypt a yanzu zuwa gobe da safe. Ai kuwa ya sa'a ya samu mai tashi da asuba daga Abuja zuwa Cairo. Kuma cikin sa'a akwai free seat da yawa, hakan yana nufin zai iya yin booking kenan. Zai bar Abuja yau ɗin nan. Nan da nan na ga ya zauna ya fara shirye-shirye na yin booking ɗin jirgin. Ni kam na ce 'yan matan Sadiq fa sun kwanta ciwo a dalilin shi. Hanan tana mutuwar son shi yayin da ɗayar Hanifa kuma ta tsane shi, kuma cikin rashin sa'a wacce ta tsane shi ɗin ita zai aura. Amma da gaske ita ɗin ce zai aura? Kar ku manta fa Sadiq fa ya yi wa Hanan tayin aure, da zarar ta amince zai fasa auren Hanifa kamar yadda ya faɗa. Yanzu kuma gashi yana shirin yin booking ɗin jirgi zuwa Egypt. Me zai faru a can ƙasar Egypt? Shin Hanan za ta gaya mishi ta yarda za ta aure shi ko kuwa? Shin idan ta faɗi mishi ta amince zai fasa auren Hanifa ne ya aure ta? Ku dai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan labari mai suna Rawanin Tsiya na marubuciya Fadila Wan. Bisalam.